A yau an ƙaddamar da wannan littafi na tsohon shugaban tarayyar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Ko ya ku kuke kallon, iyalinsa kuke kallon wannan rana?
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Littafi dama rubuta ta shekara 10 da ta wuce, an ƙaddamar da ita. To, kwanakin baya sai aka zo aka same ni aka ce ana so a ƙara ƙaddamar da ita da tare da cika shekara 25 na ACF. Sai ce to, tun da littafi ce wanda na rubuta ta ta yi shekara 10, abubuwa da yawa ya faru kafin wannan shekarar. So ya kamata a yi reviewing littafin, a cika da abubuwan da ya faru ɗin duka har mutuwarsa, a haɗa gaba ɗaya. To shi ne aka haɗa kuma su ƙaddamar da shi kuma bai yiwu ba. Mu kuma sun sa mun riga mun buga littattafai. To sai na ma President Bola Ahmed Tinubu magana, na ce ga littafi na an yi reviewing ɗinsa, ko zai iya taimaka a mana presenting ma mutane. Ya ce sosai, sai ba da rana. To shi ne yau muka zo muka.
Yaya rayuwa take tafiya, Hajiya, ba tare da tsohon shugaban Najeriya ba?
To, ai rayuwa ba zai, it won't be the same. Rayuwa ba zai zama kamar da ba.
Mutanen da aka san su suna nan sun ci gaba da biyayya ko kuwa ba kowa ba?
To, waɗanda dai yake cuɗanya da su sun zo sun yi mana ta'aziyya, kuma shi kenan, sai sauran ni da 'ya'yana da jikoki.
Da kike ji a
Da mata, 'yan uwana, abokan arziki.
Akwai wani abu da 'yan Najeriya ya kamata su sani game da tsohon shugaban Najeriya da zuwa yanzu ba su sani ba?
Babu.
A ƙarshe, me za ki iya, wani kira za ki wa 'yan Najeriya game da biyayya a tsari na siyasa irin ta Najeriya take tafiya a yau?
To su bi irin siyasan da ya yi, baya ɗora mutane, baya ɗora mutum kan mutane da dole, kuma baya sa lallai lallai a dole a sa shi shi ya ci zaɓe. Da kuma in an zaɓi mutum, ya tuna ya yi rantsuwa ya ma jama'a aiki.
Wato wanda ya faɗi ya karɓi ƙaddara, wanda ya ci ya gode.
Haka.
To mun gode, mun gode.